Kana ji ko? Dan yarinyar nan ta zo. Kakkai wasa. Duk yacce za ka yi kamar ce ka ɗaure fuska.
Ba dai 3,000 za ka ban ba?
Wallahi.
A'a, ka bari 100,000 ka ta dawo. Ai ranan nan da aka sa ta an warware ta.
Ga ta nan. Ga ta nan, ga ta nan.
Assalamu alaikum.
Yawwa, mu alaiki salam.
Baby, ya kake?
Baby. Wallahi abubuwan da suke faruwa.
Kaga, kwantar da hankali, ka bari mata bayani.
Duk ba a san raina bane ba. Shine na kawo abokina ya bayani.
Kina ji ko? Na san an sa muku rana, kuma yanzu haka buki ya taho. To kin san wani baya auren matar wani, kuma komai kika ga ya faru jarabawa ce daga Allah. Ko ba gaskiya ba? To ki haƙuri da abun da zan faɗa, dan bayan kanmu ba ne, bayin Allah ne. Yawwa. A can inda babansu yake aiki, yan mai gurin kamfanin babansu, kin gane shi ko inda yake aiki? To yan mai gurin ce ta gan shi, sai ta gani ta ce tana so. Dan yanzu haka zancen da nake miki, taka kuɗin shi ₦500,000 lakadan ba a jalan ba. In gaya miki, har waya ta sai mai abin arziki tunda kuke da shi kifa take riƙewa. Arziki ya same shi, in ba a mai ba, in ba a taya shi murna ba, ba a mai baki ciki ba. Saboda haka dole a yi haƙuri a fawwala wa Allah, kin gane ko? Yanzu haka akwai 100,000 da aka kawo ko ta sa rana. Eh, to wannan 100,000 muke son ki shiga gida, ki je ki fiddo, ki ba mu mu tafi da ita, dan yanzu magana aure da ke babu ita.
Wai babe, me kake nufi yanzu? Kana nufin kenan ba za ka aure ni ba?
Baby, duk ba laifi na ba ne, komai Allah ne ya riga ya tsara.
Wannan irin rainin wayo ne.
Ye?
Wai me hakan yake nufi, babe? Ina ka taba jin an kawo kuɗin namiji? Wallahi ba za mu ba da wannan kuɗin ba.
Idan ba naira ɗaya in kuka ta, in ba mu illata ko ba, shege nake.
Yanzu kenan haka za a yi bawan ba kanin?
Ba an yi ma, an yi ma.
Wallahi ba zan ba za a ba da kuɗin nan ba.
Wallahi mu je.
Ba zan ba ga kuma uban da ya biyo ni a bashi kuɗin nan, wallahi ba za a bayar.
To na rantsa da Allah sai kin ka kuɗin nan.
Wai kina nufin ba za ki ba da 100,000 ba?
Kai, mu je gidan su, mu shiga cikin gidan.
Wai yanzu wannan so take ta rusa mana bajet?
Ba zai rusu ba, mu shiga cikin gidan.
Alƙur'an sai an kawo kuɗin nan.
Ƙarya ne wallahi.